Akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa ma min shay'in ahabbu ila Allah min alhamdi. Manzon Allah ya ce babu wani abin da Allah ya fi so fiye da godiya, babu. Wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah, isnadinsa yana da kyau, ya zo a silsilatu sahiha hadisi na 1795. Manzon Allah ya ce babu wani abin da Allah ya fi so fiye da godiya. Kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya ce ya ji manzon Allah yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Zikirin da ya fi falala shine ka ce la ilaha illallah. Wannan zikiri ya fi kowane zikiri falala. Manzon Allah ya ce babu kuma addu'ar da tafi falala kamar ka ce alhamdulillah. Kaga alhamdulillah godiya kake ma Allah, sannan a waje guda kuma addu'a ce. Me dalili? Saboda Allah madaukake ce la in shakartum la azidannakum. Godiya ga Allah ita ce abin da Allah madaukake ya fi so a duniyan nan. Kuma duk sa'ilin da ka gode ma Allah to kamar addu'a kake. Addu'ar ma da za ka yi mafi daraja ita ce godiya ga Allah. Yanzu kai za ka ɗauka ka zauna kana ƙirga bukatunka ga Allah ya fi. Allah ka sani ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ba haka ba ne. Abinda Allah ke so wanda ya bakan ka ce na gode. Idan ka ce na gode, ya san bukatunka, sai dai kawai ya ƙara ma. Amma idan ka zauna kirgawa baka gode mar ba, aikin banza ne. Don haka yasa afdalu du'a'i alhamdulillah. Manzo Allah ya ce addu'a mafi falala ita ce ka ce alhamdulillah. Wannan hadisin yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 3383. Wannan.